Abin da ya sa 'yan TikTok ba sa auruwa, Sheikh Daurawa. Lalacewar Najeriya ba laifin Tinubu ba ne, in ji Sunusi Lamiɗo. Sadiya Kabala ta haɗu da sharrin 'yan damfara. Tun bayan bayyanar TikTok, idanun mutanen duniya ya hau kansa, sakamakon yadda ya zo da wasu mutane waɗanda a baya ba a san da irinsu a duniya ba. Wato ya taho da tawagar 'yan daudu masu neman maza, da mazinata wato maza masu neman mata, da kuma 'yan maɗigo wato mata masu neman mata. Duka TikTok ya taho tare da waɗannan nau'ikan mutane. Duk da cewa shi TikTok a karan kansa kafa ce kawai ta sadarwa ta zamani. Idan ka ga dama ka sada alkhairi a cikinsa, idan kuma ka ga dama ka sada sharri a cikinsa. Duk abin da ka je da shi a haka zai tafi da kai, walau alkhairi ko kuma sharri. Shi yasa a TikTok ɗin akwai mutanen kirki da dama waɗanda ba sa yaɗa komai sai alkhairi. Amma kuma duk da haka shi TikTok ɗin an yi masa wani tambari mummuna wanda kusan kowa a haka yake kallonsa, musamman akan matanmu na nahiyar Hausa. In dai aka buɗe baki aka ce mace 'yar TikTok ce, to abubuwan da suke fara zuwa kan mutumin da aka gaya wa shine ana mai magana ne akan wata ballagaza, mara kirki, mara mutunci, 'yar kwalta, karuwa da dai sauran munanan fassarori da ake wa matar da aka ce 'yar TikTok ce. To irin wannan kallo da ake wa matan TikTok ne kuma ya sa idan aka ce mace ta fito daga TikTok da wahala ka ji an ce ta samu mijin aure. Saboda kusan kowa yana ganin cewa duk matan TikTok ba su da tarbiyya. Don haka idan har kana neman matar aure mai hankali mai sanin ya kamata, to kar ka je TikTok. A daidai kan wannan gabar ne ma fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Kano kuma shugaban hukumar Hisba na jihar, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ƙarin bayani.
Kun dai ga 'yan TikTok halin da suka tsinci kansu a ciki. Yanzu an waye gari suna wa matan aure mahassada, suna cewa an ba za ku iya auren ba ku fito su 'yan TikTok su shiga. Da an ce miki 'yan TikTok fa kin shiga musifa, wallahi ba wanda zai aure ki sai kin yi sa'a. Yanzu wata so ɗaya ta fito a fim Daɗin Kowa, amma sai ta samu miji, kuma a inda ta fito ɗin ma ba fa wani iskanci ta yi ba, sai ta samu wani yana santa, har an daidaita za a ɗaura aure, sai babarsa ta samu labari aka ce ai fim ce. Sai uwar ta kira shi ta ce wallahi tallahi wallahi tallahi ba za ka auri fim ba. Yana nan yana son fim ɗin nan, ita ma tana son sa, amma iyayensa sun dage cewa ba za a aure musu fim ba. Sai a zo a zuga uwar a ce fim, sai a zo a zagayo a zagayo, sai sun kusa yadda, sai a zagayo a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fim fa. Da an faɗi haka shikenan sai a wargaza uwar ta ce ta fasa. Da uban yana goyon baya, shi ma daga baya ce kai na fasa. Ai ba duk yan fim ba ne lalatattu ko? Amma saboda ta fito a fim sai ya zame mata illa. Shi sa abota da mutanen da ba na arziki ba zai maka illa. Kake kuskura a dinga ganin ki da ƙawaye lalatattu, komai hijabinki da niƙabinki in kina zama cikin lalatattu, da an ce ai ƙawar wance ce an miki illa, ko da an ce ƴar kaza ce an miki illa. Sai ki ta zama a gidanku, ki ta shekaru an ki kula ki. Da kowa baya son ya je ya ɗauko kara da kunama, ko kara da maciji, ko kara da saji mama, ko kara da cinnaka. Yanzu ma ba kara da kiyashi ake ba, kara ne da cinnaka. Saboda haka ku koma ga Allah, ku koma Islamiyya, ku riƙe tarbiyyarku, ku riƙe mutuncinku, ku kula da aurenku, kyautatawa mazanku, ku riƙe addininku, ku dinga yin sana'o'i 'yan ƙanana a gida da za su taimaka muku cikin harkar tattalin arzikinku.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya yi wata magana wadda ta ɗauki hankalin mutane akan halin da ake ciki a Najeriya na tsananin yunwa da talauci. Tabbas a halin da ake ciki a Najeriya a yanzu, duka kawai talaka yake sha ta ko'ina. A kawo mai duka ta ka, ta baya, ta ciki, ta ƙafa, ko ta ina talakan Najeriya lugude kawai yake sha. Babban makasudin abin da ya jefa talakan Najeriya a cikin halin ƙaƙa-na-kayi shine muguwar tsadar rayuwar da aka shiga, komai ya tsefe, ya ninninka kuɗinsa ninkin ba ninkin. Idan da kana siyan abu ₦1,000, to yanzu ya koma ₦4,000 ko ₦5,000 ko ma sama da haka.
Idan a baya kana siyan wani abu naira 100,000, to yanzu ya koma 400,000 ko 500,000 ko 600,000 ko ma sama da haka. Sannan kuma duk da wannan hauhawar haukan farashi da kaya suka yi a Najeriya, samun kuɗin da talaka yake yi a baya yanzu ya ragu. Saboda yanzu talakan Najeriya baya neman siyan wasu abubuwa kamar kayan sawa ko abin hawa. Kawai ta yadda za a yi a ci abinci ake yi, kuma abincin ma ya gagara. Mutane da yawa a Najeriya suna kwana da yunwa, yunwar ma har tana kashe mutane, wa iyazu billah. To ana tsaka da wannan hali a Najeriya ne kuma sai aka ji tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya yi wata magana inda yake cewa ai duk wannan halin tsananin da ake ciki a Najeriya ba laifin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba ne, laifin tsohon shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari, shi ne da malmala komai, ya lalata komai, ya kuma tarwatsa komai, shi yasa tattalin arziki na ƙasar ya zama a damalmale, a lalace, a kuma tarwatse. Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya ce ba adalci ba ne idan aka zargi Tinubu akan lalacewar tattalin arziki a Najeriya, kuma ya ce tabbas idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba domin gyara, to wahala da talauci da kunci da yunwa yanzu ma aka fara. Inda tsohon sarkin Kano ya bayyana haka a gurin wani taron addini da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata. Wannan kenan. A ɗaya labarinmu na ƙarshe kuma, tsohuwar jarumar Kannywood, wadda har yanzu tana ɗan taka rawa a masana'antar sama-sama, wato Sadiya Kabala, ta haɗu da sharrin 'yan damfara har shagonta na kasuwanci. Ita dai Sadiya Kabala tana da katafaren shagonta a Kaduna wanda take saye da sayarwa, wanda har jaruman Kannywood ma abokan sana'arta suna kai mata ziyara domin taya ta tallata sana'ar tata. Daga ciki ga ma ziyarar da Baban Chinedu ya kai mata shi da El Mu'az Birniwa, har suka gwangwaje shagon nata da 'yar ƙwarya-ƙwaryar waƙa mai taken "Takalmi ya kori waina".
Waina sai na ga gunduka babu waina, takalmi ya kori waina, takalmi ya kori. A kun ga zani ya kori waina, takalmi ya kori waina. Kun ga zani leshi na zamani da 'yan matan yanzu suke iso, takalmi ya kori waina. A gashe da yadi na zamani da kowa shi ma ko yana so, takalmi ya kori waina. Da in mun zo nan gurin za mu ɗau waina da tuwo na dawa, yanzu takalmi ya ɗauka naga ya yi kikin finareti samsam duk ya kori waina.
Takalmi ya kori waina.
Shago ni ya burge ni.
Takalmi ya kori waina.
A shi ya kori waina.
Takalmi ya kori waina.
Dogon riga ya kori waina.
Takalmi ya
A ga su turare sun bi waina. Takalmi ya kori waina. Jika ma ta kori waina.
Baba, baba. Na gode sosai, baba.
To Sadiya Kabala dai har cikin shagonta na kasuwanci ta haɗu da sharrin 'yan damfara, inda wata mata 'yar damfara ta je ta sutale mata kuɗaɗe. Kuma Sadiyan da kanta ta bada labarin yadda al'amarin ya faru, har ma ta kafe hoton matar da ta damfare ta a wallafar da ta yi.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa ya wani lafiya. Kwanaki na yi posting na ce wata mata ta je shago na bana nan. Ta je ta samu yarinyar shop ɗina, ta ce mata tana son kaya, aka bata kaya na 220,000. Ta yi transfer, ta ce ma yarinyar ta san ni, tana da number na, za ta tura min receipt. To da ta yi transfer sai aka kira ni a confirming alert ɗin dan da safe ne. To ni kuma ina bacci. Lokacin da na tashi na kira yarinyar shago na, sai ta ce min ai gashi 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 gashi. Kawai ina ji na ce wannan F19 ce. To kawai yanzu ina hawa TikTok sai naga an yi posting ɗin ta kaza kaza. Kawai sai na yi screenshot, sai na tura ma yarinyar shop ɗina, na ce mata wannan matan ita ne ta zo shago. Kawai yarinyar na gani ta ce min ajiya ita ne, ita ne, shago shago take bi, sai ta muku fake alert. In ta muku fake alert koko sai ta san mai shagon bata nan, sai ta je wajen yarinyar shagon sai ta yi fake alert, za ta nuna ta san mai shagon da komai da komai. Wallahi sai ta tafi ba za ku ga kuɗin ku ba. An taba kama ta a Kano, an taba kama ta a Kano, shine yanzu ta dawo Kaduna. To yanzu an kama ta a Kaduna, an ce an kama ta a Kakuri. So amma ni har yanzu ban san wani division take ba, ban san wani division take ba, shi yasa. Amma muna nan muna jira mu ji wani division take, sai mun je ko kuɗin mu ne mu daka. Dan wannan ba za ta biya kuɗin ba, matsiyaciya ce.